الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، al'ummar jihar Zamfara, sunana Abdulmalik Abubakar Gajam, kwamishina na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Zamfara. Wannan ma'aikata an jingina mata aikin tabbatar da cewa sun rubuta takardu sun kai a majalisa ta jiha saboda a ba gwamnati dama ta riƙa amfani da kuɗin al'umma da suke shigowa saboda aiwatar da ayyuka na biyan albashi, na biyan al'amuran da suke tafiyar da gwamnati, na yin manya-manyan ayyuka saboda kawo ci gaba a wannan jiha mai albarka. A wannan shekara an san cewa mun kai kasafin kuɗi da ya kama na naira biliyan 426, wanda a cikin shi akwai na al'amuran biyan albashi da gudanar da al'amuran gwamnati, wanda ya kama fasentejin shi 27.3 bisa ga waɗannan kuɗin shi ne za a yi amfani da shi. Na tabbata an biya albashi, an biya 'yan fensho, an biya gratuity, kuma an gudanar da ma'aikatun ne da sauran wurare saboda gwamnati ta tafi daidai. So wannan shekara wa dama duka idan aka yi wata 3, gwamnati na zaunawa ta diba to me ta yi daidai, mi za a gyara, mi abba a yi ba, mi ya kamata a yi. Idan aka ƙara wani wata 2, shine Turawa suke kira second quarter. An raba shekara wata 12 kenan, akwai first quarter wata 3 na farko, akwai second quarter wata 6 kenan, akwai third quarter idan aka yi wata 9, akwai fourth quarter idan aka yi wata 12. So a watan June ɗin nan da ya wuce shine second quarter mu na wata 6. So mun yi rubutu, mun hitar, kuma mun saka online. Bancin an saka shi online, sai aka samu wasu maƙaryata masu biɗar a zauna lahiya, wayanda suna son su yaudari al'umma, su ruɗi al'umma, sai suka ɗauko wani abu cewa wai a kicin na gwamnati ko ma government house ko ma ma'aikatar ilimi ga baki ɗaya za a kashe naira biliyan 19. To abun farko dai da nika son in ce, kila sun yi tunanin irin mahaukaciyar gwamnatin su ce da ta wuce, wadda ita tsaf tana iya haka nan, kuma in sun ka ce ba su yi ba, su turo muna, mu kuma za mu hitar ma al'umma don takardun nasu na hannun mu. So mu a wannan da aka yi wannan ƙarya ne. Sannan in kuka lura ko al'ummar jihar Zamfara, an ɗauko rabin feji an ka sa muku, ba a sa muku takamaiman fejin ba don gada ku kalla, saboda in ka kalli wannan kan ga zero zero sai hankalin ya kwanta, sai ka ce a to ashe dai ba a taɓa kuɗin ba, ko ma na an ka kawo su. Sannan a harkar shi wanga littafi na budget, akwai karatu na duniya da gwamnatin tarayya shekara ta 2010 ta sa ma hannu cewa kowace jiha su rinka haɗa littafin su da wannan. Ni wannan littafin ka nuhi duk wasu kuɗi da za a kashe akwai wani code, kamar yanzu primary identity number ka ta waya, babu wanda adda irin ta, ta kaɗai ce, shi yasa da an kira sai a same ka. To shi ma wannan haka wannan number take ga wanga kuɗi, in an sa za a kashe miliyan 200 wurin kaza, to yana da number ta. Don da an zo an ka biɗo wannan number sai ta hitar da wannan abu, saboda in wasu suka zo su diba littafin ko don da an saba cuta, sai a rubuta a caccakuɗe takardun gaba ɗaya a wuce. To a dai wannan wata 6, jihar Zamfara, gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta samo ma jihar Zamfara kuɗin shiga naira biliyan 158. Waɗannan kuɗin sai ka haɗa shekaru 4 na tsohuwar gwamnati, haka 'yan wata tsohuwar gwamnati kafin ita ba su cimma irin wannan kaso da an ka samu ba. Nan wasu na iya cewa ai federal government ce ta ƙara ba da kuɗi da komi. A'a, akwai sa hannun ayyukan da Allah ya sa ma gwamna hannu na nemo taimako da wasu wurare wanda wa'ancan gwamnatota in ka haɗe su gaba ɗaya shekarar su ta farko sun samu miliyan 900, shekara ta biyu sun samo biliyan 10, shekara ta uku sun samo biliyan 4. Wagga shekara ta mai daraja gwamna wata 6 ga shi ɗaya ya samo muku naira biliyan 52. So in ba a yi godiya ba in wannan babu abin da za a ci. Wayancan gwamnatota akwai shekara ta 2022 da gaba ɗaya kuɗin da sun ka samu biliyan 36, amma kuɗin da sun kashe biliyan 41. Kun ga kwasa karan mahaukaciya ke. Kai baka da kuɗi kuma ka ce a kashe su. Sannan an ka tambaya al'ummar jihar Zamfara dai babu local government da an kama wani aiki takamamme da za a ce an kashe, kai balma ko albashi ba a biya ba, a biya yan fensho ba da gratuity, amma an haka shi irin waɗannan kuɗaɗe. Mai daraja gwamna cikin an samu an ga kuɗi sama ma ga biliyan 158. Kuɗin ɗaya da an ka kashe cikin biyan gratuity, biyan albashi da wayan ga ayyuka da aka yi biliyan 34 su ne an ka kashe akan wannan hulɗa wadda mai girma gwamna yake shugabanta. So al'ummar jihar Zamfara, kwantar da hankali.
Mai girma gwamna ba ya zo ba ne ya yi sama da kuɗaɗen ku. Mu da ya sa mu ƙarrabai, insha Allah muna gwargwadon halin mu, mu yi ƙoƙarin cewa an riƙe gaskiya, don in yau mu ne nan, gobe ba mu ba ne, wasu za su zo. Kuma in ma mun yi abu mun zanne mun ɓoye, wani in ya zo zai hitar da shi. Sannan shi Allah wani sarki baya ɓoyon rashin gaskiya, yana kan hitar da ita lokacin da ya kamata ya hitar da ita saboda al'umma su gano. Wannan kasahi da an ka ɗauko an ka bayar, to kamar yadda nika baku, akwai firamare, wannan namba ɗin wadda kowane kashin kuɗi yana da namba shi kuma yana da suna. Akwai sunan da aka saka ma waɗannan project ɗin. Dalili, mahi yawan kuɗin ba na jiha ba ne, ba na wannan jiha ba ne da za ta bayar. Kuɗi ne da za su fito daga federal government. Kamar zan ba ku bayani akan wannan biliyan 19 da an ka ɗauko an ka rubuta ana biɗar ƙarya da ita. Miliyan 510, akwai program da federal government taka ciyar da yaran makaranta primary 1 to primary 3. Shi ne saboda muna tunanin za su zo su ci gaba. To a cikin budget ɗinmu mai capturing ɗin shi, an kasa mai miliyan 500 da miliyan 9. Sai akwai wani program da ake kira sai sayan wa'anga kayan kici na gaba ɗaya ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara da take da wa'anga makarantun ne a kowane lungu da sako na cikin jihar ga, miliyan 40 ne kawai da za a sa. Kuma ko su ba a kashe ko sisi ba har yanzu, saboda yaranmu ba su koma makaranta ba, an ka koma a ba da wannan abincin, ba irin waccan tsohon gwamnati ba da ɗayan ku ba su zuwa makaranta amma kullum ana hitar da kuɗin ciyarwa. Sai ba mu sani ba, kila aljannu aka ciyarwa. To mu dai nan ko sisi ma ba a taɓa ba cikin waɗannan miliyan 40. Sai akwai biliyan 15. Su biliyan 15 kuma program ne na World Bank. Idan suka kawo tallafi, an yi slating, aka saka wa'annan kuɗin under capital project ɗinmu, fixed asset ɗinmu, saboda idan kuɗin da zo, su wa'ancan 'yan World Bank su za su yi bayanin yadda suka so a yi masu da kuɗaɗensu. Don haka shi yasa aka saka wa'annan kuɗin nan wurin. Sannan akwai biliyan 1 da miliyan 500 na yin makarantun ne a zone guda uku na jihar Zamfara, da Northern Zone da Western Zone da Central Zone, saboda yaran mu ƙananu su samu makarantar da taka haɗa kai. Lokacin daure akwai yaran da aka ɗauka daga Zamfara a kai su Sokoto su yi karatu, wasu akwai su wani gari, saboda a samu wannan understanding ɗin. So ana iya ɗalibanmu wasu da a can gehen yammacin jihar Zamfara a kawo su nan central, wasu da a central a kai su can gabacin ya jihar Zamfara da komi, saboda a haɗa wannan socialization ɗin kuma ya zama yaran mu sun samu makaranta. Sannan akwai miliyan 300 da za a sa ma makaranta a gyara abubuwan ta, saboda yaran mu su zama suna da ilimin kimiyyar sarrafa kwamfuta da wasu abubuwa. Sannan akwai miliyan 500 da za a sai furnitures na primary da secondary school ɗinmu, duk wanda wannan biliyan 19. Sannan akwai renovation na Teachers Training and Development Center, inda za a ƙara ma malamanmu ilimi da fasaha yadda za su karantar da ɗalibai, shi ma miliyan 700. Sannan akwai Teachers Professional Development Fund, wanda aka ba da malamai tallafi su tai su ƙara masters ko su ƙara digiri ko wani abu, shi ma akwai intervention, shi ne miliyan 800. So in ka haɗa wayannan kuɗin, su ne biliyan 19. Yanzu kun kallon ga abun, ba abin da ya haɗa shi da ofishin gwamna, ba ma ofishin gwamna ba, abin da ya haɗa shi da government house. So mai yawa ƙaryayyakin mutane ba dama yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Yau da safe na taso ina tunanin in hito in yi aiki, mutahiyar mu gashi sun jawo, sai mun ma mutane bayanin da wasu ma ba su sani ba, yau za su sani. So shi Allah haka yake abin shi, kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da sun ka hassa wata wuta ta hitina ta yaƙi, sai Allah ya yayyafa mata ruwa. Ba yanzu ba, ku jira kuma ga Allah ba zai taɓa baku wannan nasara tamu ba, saboda mun shigo da niyya mai kyau. Sannan mu ba mu ce mun iya ba, muna roƙon Allah ya yi riko da hannunmu, ya sa muna fasaha da basira da ƙana'a da wadatar zuci na a yi matalakawa abin da ya kamata a yi musu da dukiyoyinsu. Allah ya sa mu zama ƙohohin buɗe alheri ga jihar Zamfara, gamar da mu zama ƙohohin buɗe sharri. Tun da wannan gwamnati ta zo, ba ranar da ta buɗe sharri, amma mun san gwamnatocin baya sun buɗe mana sharurrukan kawo ɓarayi cikin gari su zama har cikin government house da ya sulhu da su, kuma suna nan suna faɗi, duk an san wannan. A turo 'yan ta'adda a yi ta'addanci, a buge na, a sace na, a ɓaci wani, a ɓaci kakannin wani, a ɓaci uwayen wani. Gada Allah ya sa a same mu mu da irin wannan. Su kuma Allah ya shiryar da su, ya nuna masu ayar su, ya nuna masu ayar shi, kuma Allah ya sa ta zama izina gare su. Irin waɗannan abubuwan ba su kamata ba. Muna fama da harkar tsaro, muna fama da rashin noma, muna fama da matsaloli kala-kala. Abin da ya kamata sai mu fahimci wannan, a ba gwamnati shawara ta yadda za ta gyara al'amuran, ta yadda za ta ƙara zage damce ta yi aiki, ba a ɗauko ƙarya ba da ƙaryayyaki ana ƙoƙarin yaɗa su. In kai yaɗo ƙarya kai yi ta gare ka za ta koma.
La taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka kuskura ka fitar da abun da baka da ilimi akai ne ko jawabi. Ka sani Allah wani sarki duk sai ya tambaye ku da ji da gani daga baki da ilimin ka, sai Allah ya tsayar da shi ya tambaye shi. Allah wani sarki ya mana jagora, ya kawo mana tsaro ga jihar, ya taimaki mai daraja gwamna, ya bashi mukarrabai na ƙwarai. Duka azzaluman da suke cikin wannan gwamnati, Allah ka mai nesa da su. Wayanda suke nuna al'ummar jihar Zamfara da alkhairi, Allah ka kusantan mashi da su. Allah ka ba mu ikon sauke wanga nauyi da mun ka azama kanmu. Yadda mun ka shigo da mutuncin mu, Allah mun sarki ka sa mu hita da mutuncin mu. Yadda mun ka shigo ana fara'a, Allah ya sa mu tahi ba fara'a akai ba, ana kukan mutanen arziki za su tafi. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Akwai follow up question?